In kina son ki gama mallakan mijinki a hannunki daram, sai yadda kike so da shi, ga wasu abubuwa guda 10. Ku saurara ku ji, ba laya ba ce, ba rubutu ba, ba gidan boka ba, ba wani asiri ba, ba wai ki je ki saka wani abu a farjinki ba, ba ki je ki binne kaza ba, a'a, ta ce ga ɗabi'u guda 10. Amma al'ula wa saniya, ɗabi'a ta farko da ta biyu, fal khushu'u lahu bil qana'a, ki rinka haƙuri da duk abin da mijinki ya kawo miki. Matuƙar kina haka, to za ki mallaki mijinki. Yanzu yadda sallan nan ta kusa, ana yayin leshi 7,000, 8,000, ana yayin wagan bari dubu kaza, sai kawo atamfa ta 700 sai baki. Ke kin san cewa ya fi ƙarfin ya sai atamfa 700, sai ki fara mishi godiya, ki fara zuguguta shi, kina yaban shi, har ya nuna tamkar cewa atamfar 7,000 ya siyo miki. Kin nuna mishi kina da cikakken godiya ga Allah, kina da gamsuwa da kaɗan. Kin ji ɗabi'a farko. Ɗabi'a ta biyu, wa husnu sam'i lahu wa ta'a, da kuma kaiwa matuƙa wajen sauraren shi, da kuma kaiwa matuƙa wajen yi mishi ta'a. Ki kyautata mishi duk magana da ya faɗa ki ji. In ya ce wance eh, ba ki ba leƙe, ki ce an gama. Wance eh, abin da nake so da ke, duk sanda yaro yake kuka a gidan nan, ko me kike, ki tsai da wannan abin, ki je ki lallashe shi, ba ni son in ji kukan yaro, ki ce an gama. Wance eh, abin da nake so, ba ni son in dawo gidan nan in ga ba a gama abinci ba, ban son dawo gidan nan in ga da magariba ake sharewa. Duk abin da ya faɗa ki ji wannan maganar kai tsaye. To kin ji matakai guda biyu: haƙuri da kaɗan, sannan yi mishi biyayya. Wa amma saniya wa salisa, ɗabi'a ta uku da ta huɗu da zaki kiyaye ki mallaki mijinki, fattafaqqudu li mawadi'i ainihi wa anfihi, ki rinka taka tsantsan game da abin da idan shi zai gani ko hancin shi zai sansana. Fala taqaw ainihu minki ala qabihin, kakki sake mijinki ya taba ganin wani abu a jikinki wanda bai so. Kar ki sake mijinki ya ga wani abu a jikin ɗanki wanda bai so. Kar ki sake mijinki ya ga wani abu a gidanki wanda bai so. Mijinki bai son kwata ta taru har sai yayi magana. Ke da kanki ki sa munjagara ki share, ko ki sa yara su share kafin ta kai sanda zai magana. Bai son ya ga yaro da majina, kar ki taɓa sakewa ya ce a share wa wani majina kafin ya ce ke kin share. Kar ki sake mijinki ya ji kina ƙarni saboda kina shayarwa, ko ya ji ki kina warin hammata, ko ya ji kanki yana hamami. Ki tabbatar da cewa duk waɗannan abubuwan kin kawar da su. Sannan sai ya ce wala ya shummu minki illa atyaba rihin, kar ki sake mijinki ya sansani komai daga jikinki sai abin da yake da ƙanshi. Kar ki sake mijinki ya ji wani ɗoyi a jikinki sai dai me? Sai ƙanshi. To kun ga da wannan ne shari'ar musulunci aka ce turare nau'i biyu ne. Akwai turaren da yake dole miji ya siyo wa matar shi duk fatarar shi duk talaucin shi. Shine turaren da za ta rinka sawa a mararta da hammatarta saboda kada ta rinka ainihin warin hammata da sauransu. Da turaren da in ta gama haila za ta rinka shashafawa a jikinta saboda karnin jini. Wannan duk talaucin mijinki dole ne ya siyo miki gwargwadon wanda zai iya, ko da na ɗure ne je ba da kwandala biyu a ɗura ki zo ki shafa. Akwai kuma turare na annashuwa da annuri, turaren da ke ƙara jan hankalin namiji zuwa ga matar shi. To wannan kuma in yana da hali, to in bai da hali shari'a ta ɗauke mishi. Wa amma al-khamisa wa sadisa, ɗabi'a ta biyar da ta shida, fattafaqqudu li waqti manamihi wa ta'amihi. Wajibi ne mace ta rinka lura da lokacin baccin mijinta. Duk sanda kika san cewa mijinki in yana bacci bai son a tashe shi, to kowaye aka ce yana sallama sai ki ce a'a yana bacci. A ai mai gidan shi ne yake sallama, sai a ce da Allah ya haƙuri wai yana bacci, ba a tashin shi in yana bacci. Ki san wannan. Amma ya fara bacci kenan, to aka zo ana sallama, shikenan ya taso, ya zo ya je, da Allah me yasa kenan, to ya za a ce ana sallama ba za a tashe ka ba, to kar ki sake tashi na. Sai je kwanta, sai ka ce do Allah a ce ana sallama da wani, sai ki ce to an ce ni dai ana sallama ba ruwa na, ehe ayya, to wallahi sam baki iya zaman aure ba. Ki rinka taka tsantsan da lokacin baccin shi, ki rinka taka tsantsan da lokacin abincin shi. Duk sanda kika san mijinki so yake da safe kafin ya tashi bacci abinci ya haɗu, ko kuma akwai mai gidan da na sani gaba ɗaya bai son sabon tuwo, matuƙar gari ya waye shi sauran tuwo yake so ya ci. Babban mutum, darakta mai mukami. Don haka in matar ta san cewa yau da daddare tuwon gidan nan ya ƙare, da tsakar dare sai ta tashi ta ɗora tuwo.
Da daddaren nan ta kwashe tuwon ta aje shi, yadda kafin gari ya waye ya huce, sai ta sauri ta sassara shi, sai ta dindima, saboda dai mijinta ya ci abin da yake so. Amma in ke ce sai ki ce, to jiya an yi baki duk sun cinye tuwon, ni ma ya na iya, ba yan uwanka ba ne? A'a, ke ki sanya zaki kake saba mishi. Sannan fa inna tawafural ju'i, sai wannan ainihin uwa take gaya wa ita cewa ki sani da cewa idan yunwa ta haɗar wa miji, mulhibatun, shi kenan sai faɗa. Ya zo gida ga azababbiyar yunwa kuma babu abinci, ba abin da zai biyo baya sai faɗa. Watan ghisun naumi mughdaba, sannan kuma duk sa'an da bacci ya haɗar wa mai gida sai ainihin fushi, sai kullace ki a rai. Don haka ki kula da abincin shi, sannan ki kula da me yake so.